بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Laraba, daren Alhamis. Yau muna 13 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, wanda ya daidai da 26 ga watan 8 shekara ta 2026. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da babanmu Alhaji Shehu Lawal Giwa, Allah ya ji kansa da rahama ya kai haske kabarinsa, da ke nan layin Baya Jidda a cikin unguwar Rimi GRA, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka, Fawa'idun Mustanbata min Qissati Luqman Hakim. Haka ne ko? Fa'idojin da aka tsatso su, aka cirato su daga kissan Luqman mai hikima, wanda kuma wannan shine darasi na uku daga farkon fara karatun littafin izuwa yau. Za mu tashi, ko in ce muna cikin shafi na 8, za mu tashi farkon alfa'idatu thalitha, fa'ida ta uku. Kuna tare da ni kai ko? To Allah ya sa mu dace. Malai ce fa'ida ta uku da za mu samu a cikin wannan kissa mai albarka na wannan babban bawan Allah Luqmanul Hakim ita ce ahammiyatu shukri ni'mallahi wa azimu atharahu fi baqa'in ni'mati wa dawamiha wa nima'iha wa ziyadatiha. Fa'ida kan fa'ida kenan. Za mu gane muhimmancin shukuri ni'amillahi, godewa ni'imomin Allah. Kun san Allah ta'ala da kansa ya faɗa cewa idan za mu ƙididdige ni'imomin da ya mana, ba za mu taɓa ƙarar da su ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi, sai ce me? La tuhsuha. Inda za ku yi ta ƙirga ni'imomi da ni Allah ne muku, wallahi ba za ku iya ƙididdige su ba, balle ku san yawansu. Hatta a karan kanmu da Allah ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun, a karan kanku ma ba ku gani balle ku hankalta. Ɗauki ni'imar da Allah ya maka na harshe kaɗai, ka ɗauki harshe. Harshen nan tsoka ne daga cikin tsokokin da suke cikin jikinka. Yatsanka tsoka ne a jiki, haka ne? Kafaɗanka tsoka ne a jiki, shi ma harshen tsoka ne, amma shi ne wanda za ka sa abu mai tsami ya baka tsami, in ka sa hannunka ba za ka ji tsami ba, haka ne ko? Sannan za ka iya jin abu mara kyau da zai iya cutar da lafiyanka, tun daga kanshi za ka furzar, ka watsar, ka ma fitar da shi. Wannan ni'ima ce a duniyance kenan. Sannan ka ga yadda kake yin kasuwa da harshe. Wani zai zo ba zai sai kayanka ba, amma saboda zalaƙan iya magananka da iya talla da kake yi, sai kai convincing ɗinsa sai ya siya. Kai har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa yake cewa idan ɗayanku ya zo ya min daɗin baki, suna jayayya da ɗan uwansa, ya zo min da daɗin baki har ya ruɗe ni, annabi ba, har ya sa saboda daɗin bakin shi na ɗauki kasan ɗan uwan shi na bashi, alhalin ya san shi ne bai da gaskiya, to ya sani wuta balbal ya karɓa, in ya ga dama ya karɓa da yawa ko ya karɓi kaɗan. To kaga wannan ni'ima ce babba, shi ya sa hisabin harshe kuma hisabi ne mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ga wani mutum ran alkiyama an jefa shi wuta ya fada ta fuskan shi, an kama kafafuwansa ana jan fuskansa a cikin wuta, to kar ka tambaya, harshe ne sanadiyar shigan shi cikin gidan wuta. Saboda ni'imar da aka yi da harshen bai dace a yi ma Allah butulci da shi wurin saban shi ba. To daga cikin waɗannan ni'imomin Allah yana so a gode. Duk yadda ɗan adam yake, shi kanshi yana son godiya. Shi yasa Allah ta'ala yake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya muku wani abin alheri ku saka mishi.
Kar ku ce ai yafi ƙarfin abin. A'a, zukatan ku ma su dunkule, ya ji cewa kuma kun so shi, yana da muhimmanci. An gane wannan ko? Ya ce in ba ku da abin da za ku iya saka mishi, to ku ce Allah ya saka mishi. Kaga dai ashe ɗan adam ɗin yana so ya ji wani abu na alkhairi a tare da shi. To fa'idan mu ta uku shine muhimmancin godiya ga ni'imomin Allah, wa azimu atharuhu, da girman tasirin da godiya take yi. In mutum ya gode ma Allah, tana da babban tasirin da take yi fi baqa'in ni'ima, wurin wanzar da ni'imar. In dai za a yi ma ni'ima ka gode, to kaman ka yi mata turken ɗaurewa ne kar ta gudu. Shi ne abin da yake nufi wurin wanzuwan ni'ima. In kana so ni'ima ta wanzu, to ka gode. Wa dawamiha, kuma ya zamto tutur ko da yaushe tana tare da kai, ta dawwama tare da kai. Duk ni'imar da ba ta so ka gudu, ba ka so ta gudu, to ka rinka godiya a cikinta, ka rinka yin abin da Allah yake so da ita. Wa nima'iha, idan mutum yana gode ma Allah, wannan gaba da za mu ji na Luqmanul Hakim a cikin fa'ida ya nuna ni'iman nan tana haɓaka, shine nima'iha, za ta rinka haɓaka. Yanzu ka gwada wani abu ɗaya ka gani, Allah ya maka ni'ima da wadata, kawai sai ka tashi ka je umara ko ka je ka yi aikin haji, da kaga dukiya ka fitar. To in Allah ya yarda, ba za ka daɗe da dawowa ba, za ka ga gurbin ma da ka cire su ka tafi ba za ka gan shi ba. Za ka waiga ka ga, a to wai ko kai ka biya, kai ka biya. Hadisi ne, tabi'ul Hajj wal umara, ku rinka yawaita aikin hajji da umara, in kun yi ku ƙara. Fa innahuma, domin waɗannan abu biyu, aikin hajji da umara, yanfiyanil faqr, a duniya dai suna kora talauci, in ji annabin Allah. Wa dhunub, sannan a lahira suna kora zunubai. To wanne ne ba wanne ne ba? Duka muna so ko? Shine asalin fid duniya hasana wa fil akhirati me hasana. To Allah ka taimake mu. Malai ce wa ziyadatiha, hakanan kana gode ma ni'imomin Allah, to nan ni'iman za ta karu. Za kuma mu ji inda Allah ya faɗa da kanshi, shine ma cikin annabi sura Annabi Ibrahim, yana gaba, ba sai na kawo yanzu ba, za mu cin masa. Malai ce mun fahimci wannan ne ƙarƙashin faɗin Allah azza wa jalla da ya ce walaqad ataina luqmana al-hikmata anishkur lillahi. Haƙiƙa mun ba Luqman hikima akan muka ce ka gode wa Allah, in dai kana so mu ci gaba da baka, in dai kana so kar a zo wata rana babu, in har kana so ni'imar ta haɓaka, to ka gode mu. Wan ni'matu idza shukirat qarrat, dan Allah ku ja layi a wannan inda zan karanta yanzu. Wan ni'matu idza shukirat qarrat wa idza kufirat farrat, dan duk gaba ɗaya anan karatun yake na wannan dai fa'idar ta uku. Ita ni'ima, yan uwa, idza shukirat, matuƙar mutum ya gode, ya sa ta inda Allah yake so a sa ta, qarrat, alkawari ne Allah zai tabbatar da ita, nan gani nan bari, ba wani abun da zai ka. Allah sallallahu alaihi ce ma na ƙasa menene malin min sadaka, sadaka baya tauye dukiya. Kai ba wannan ba, hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Allah ya halicci wasu mala'iku guda biyu, ya ɗora musu aiki, duk safiyan duniya addu'a suke yi ga mutane guda biyu. Addu'an nan kuma har a tashi alkiyama za su rinka yi. Na farkon suna cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah, duk wanda a yau ya fitar da dukiya ce da ita domin Allah, ya Allah maye masa gurbin abin da ya ciyar. Mala'ikan da bai zunubi yake wannan addu'a. Ɗayan na cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah, duk wanda ya riƙe jeho bala'i ya lalata dukiyar, ko mai da dukiyar ta zama masa fitina a karan kansa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma ma yantiqu anil hawa. To shi yasa mala ana ce in aka gode ma ni'ima tana tabbata. Wa idza kufirat, hakan aka yi butulci da ita, aka butulce wa Allah da ita, farrat, to yau da gobe za a neme ta a rasa. Allah zai karɓe ta kai hannun wanda za su yi masa abin da yake so da ita. Walihada, wannan ne ma ya sanya yusammi ba'dul ulama, wasu daga cikin manyan malamai suke ambatan ashukur, godiya, suka naɗa mata suna, suka naɗa ma godiya sarauta da cewa ita ce alhafiz, mai tsaro, ita ce bodyguard ɗin dukiya. Godiya ita ce mai tsaro ga duk wata ni'ima. Waljaliba, kuma suna ce mata aljalib, mai janyo alkhairi. In dai kana so an ni'ima ta tsaru ba za ta lalace ba, in kana so ni'ima ta janyo yar uwarta, to ka gode a kanta. Shine yace li'annahu yahfazu ni'am al-mawjuda, Domin ita godiya da kuke gani tana tsare ma mutum ni'imar da Allah ya riga ya samar da ita a tare da shi. Ya Allah, ka tabbatar mana da ni'imomin da kai mana. Wa yajlibu ni'amul mafquda, sannan kuma yana tafiyar ma mutum da yana janyo ma mutum ni'imar da babu. Kun san Sheikh Ahmad Algarkawi, Allah ya kara masa lafiya. Kun san Malam Ahmad Kinkinau at-Tatbiq. Tun lokacin ana zango Tudun Wada, ina san lokacin da muna zuwa karatu wurin malam, wata mata a masallaci ta zauna, dattijuwa ce, ta ɗaga hannu tana ta addu'a. Sai wani ba Allah ya shigo shi ya nafila, bai ma kula da halin da take ciki ko me take ba. Shi da ya ga dattijuwa kawai sai ya ga ya tausaya mata, sai ya ciro kuɗi a aljihun shi, sai ya bata, ya sa mata a hannu. Da ta karɓa sai ta ce alhamdulillahi. Kuɗin sun ƙawatar da ita wallahi. Sai sake sa hannu, sai sake cirowa, ta ce alhamdulillah. Ya ƙara sa hannu ya sa mata, sai ta ce na gode na, sai ya juya ya tafi. Kun fahimci magana? Shine sai Malamat Algarkawi sai ya kira shi, da yake san ya san shi, sai ce ya ce lokacin da take gode ma Allah, ni na san zai ninka mu, sanda ta gode mun na san ni gajiyayye ne, sai na tafi. Allahul musta'an. Malai ce kama qala Allahu tabaraka wa ta'ala, kamar yadda Allah wanda yake alkhairan Allah sun yawaita kuma Allah ya ɗaukaka da kansa ya ce wa idh ta'azzana rabbukum, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunasar da al'ummarka a yayin da ubangijinku yayi shela, ya ba da yekuwa duk duniya, dukkan halittu su ji kuma su sani cewa la in shakartum, wallahi matuƙar kun gode min, kun yi abin da nake so, to kun gama naku. Ni kuma abin da zan muku shine la'azidannakum, wallahi zan ƙara muku, domin ina nan da arzikin fiye da bukatanku. Ar-razzaqu ne dhul quwwatil matin kuke mu'amala da shi. To a duniya ma wani na da dukiyar dan ka kalla sai ka ce wani zai talauci kuwa, sai dai tauhidi ya sa ka ce eh kila, amma ka kalli ƙarfin dukiyan, ka kalli shekarun, sai ga wannan ai har ya mutu. To ya kuma Allah shi yake idan har dan adam haka yake? Jama'a, muna tare ko? To surati Ibrahim aya ta 7. Malam Albadar, Allah ya kara masa lafiya, ya ce wa huna, a wannan wuri ne a suratul Luqman muka ji Allah ya ce qala, ya ce anishkurli, ka gode min ni Allah, dan ni ne mai arzikin kuma ni ke badawa. Ai ala ni'matihi, ka gode mishi akan ni'imomin da yi alaika akanka, wa mannihi, da irin baiwar da yi wanda kai ka san ibadan ka ma bai sai baka ba, wa ikramihi, da yanda Allah ya karrama ka. Kaga yanda Allah ya karrama ka. Yau da a ce a fili a sarari ake hada halittar na adam ka yanda ake hadawa a cikin mahaifiyarsa, kilan ka zo tofar da yawu za ka yi in ka gan shi, ko ba haka ba ne? Kun a gaban ka ne ka kasa cin abinci, amma ya suturta ka a cikin mahaifiya, aka gama hada komai, sai ka zama mutum gangariya aka haifo ka, har ka ji ana jayayya a dangi maza da mata, ka ji ana ai da ji wannan matan gwamnati, ana a'a ai wannan shugaba ne, kaza ne, namiji ne. In aka samu dattijuwa da ta ji kukan jariri sai ta ce mace ce, kuma da wuya ta kuskure. Kaga wannan din ni'ima ce. Wannan sauraron haka da ka gama rayuwan sarai, ya ce thumma amatahu fa akbarahu, in ya mutu ku rufa mai asiri, ku rufe shi. Wannan ni'ima ce. Da ana aje gawan dan adam a doron ƙasa yanda ake aje na wasu dabbobi, mutum ba zai so a nuna gawan wani a ce mahaifin shi ne ko ɗan shi ne ko a ce wani naka ba ne. Kai kanka ba za ka so a ga gawarka bayan ka mutu a yanda ake ganin abu ya ruɓe yana kaza ba. To wannan dukkan su ni'ima ne wanda Allah ya ma mutum kuma ya karrama shi. Wa min ikramihi, daga cikin wannan karramawan subhanahu wata'ala wanda Allah yake li hadhal abdu salih, ga wannan bawa nagari Luqman, shine an atahu Allahu hikma, Allah madaukin sarki ya bashi hikima. Wa waffaqahu lil amalin nafi', to kun ji wani kuma Allah ya datar da shi lil ilmin nafi', ya bashi ilimi mai amfani. Suka ce al ilmun nafi' shine ilimin da aka yi don Allah kuma ake aiki da shi don Allah. Wal amalu salih, da kuma aiki nagari wanda shi ma asalin wato ake so mutum ya kasance ya yi abu don Allah kuma ya zamto ayyukansa bisa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine al'amalu salih. A yi don Allah sannan kuma koyarwan ya dace da na annabin Allah, ya zama al'amalu salih. Kowane irin aiki ne wannan. Wannan ko shine ƙarshen arzikin duniya da lahira da Allah zai ba ɗan adam, a ce ya ba shi ilimi mai amfani.
Ka san shi ilimi daraja ne, wallazina utul ilma darajatin. Sannan kuma ilimi shine kadai ni'imar da, ko ita ce kadai ni'imar da Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam nemi karinta. Allah ya faɗi cewa ya masa falaloli da yawa, wa kana fadlullahi alaika azima. Falalolin Allah suna da yawa a tare da kai, amma duk cikin su ba wanda ya ce ka dage wurin neman ka roƙin ƙara maka sai ilimi. Ina fata mun fahimci wannan. To sannan al'amal salih shi ma aiki ne na ƙwarai wanda shi ke gadar da mutum da alkhairi a gaban rayuwarsa da bayanta. Malai ce fi hadha dilalatun, a cikin wannan cewa da Allah ya ba Annabi Luqman hikima kuma ya ce gode masa, akwai hujja a sarari da ke nuni da cewa annal abda, lallai shi dukkan wani bawa, ko da ba Luqmanul Hakim ba ne, a kowane lokaci idza wufiqa lil amali, idan Allah ya dacar da shi lil ilmi, da ilimi, wal amali, da kuma aiki da ilimin, wal khairi, in kaga Allah ya dacar da kai da san alkhairi, saboda dace ne daga Allah. Yanzu yanda muke so mu zauna mu buɗe littafi mu ji me Allah ya ce, wani fana can musulmi ne akan teburin giya yake a yanzu da muke magana. Da za ka zaga ko a garin Kaduna nan za ka gansu, akwai unguwan da ka je za ka ga kwalaban giyan nan kuma duk musulmai ne wasu a zaune a wurin. To amma kai sai Allah ya datar da kai ka ji kana so ka ji me Allah ya ce dan ka kamanta menene kuskure dan ka gyara kafin lokaci ya ƙure. To sai Malam ya ce in Allah ya maka wannan, fa alaihi, ya zama tilas a kanka, ya zama wajibi akan wannan bawan, an ya kuna da'iman, ya kasance a koda yaushe, wa abadan, kuma tutur har ƙarshen rayuwarsa a same shi shakiran lillahi subhanahu wa ta'ala, yana mai godiya ga Allah mai wanda yake ya ɗaukaka, mu'tarifan bi ni'matillahi alaihi, yana mai tabbatar da bayyana ni'iman da Allah ya masa a sarari. Itirafi shine ka bayyana ga ni'ima Allah ya ma, kuma ka san shi ya ma, kuma kana mai tabbatar ma Allah ka yadda shi ya maka, wa fadlihi, da falalansa, wa hidayatihi, da shiryan da Allah ya maka, wa tawfiqihi, da datar wanda ya dukkan su ka rinka godiya a kansu. Mun ji ɗaya, fa'ida ta uku. To har ta hudun har wa yau ita ma akan godiyan ne. Malaci alfa'idatur rabi'a, fa'ida ta huɗu da za mu samu a cikin kissan Luqmanul Hakim ita ce, za ka canza batir. Fa'ida ta huɗu, Malam ya ce ita ce inna shukran ni'mati yakunu bil qalbi wal lisani wal jawarihi. Ta uku ta nuna mana muhimmancin godiya. To ita kuma ta huɗu za ta nuna mana lallai godiyan ni'ima ana yin sa ne yana kasancewa bil qalbi, akwai wanda da zuciya ake yi, kamar wancan itirafin da muka faɗa, ka ji a ranka ka sami yaƙini akan Allah ya maka ni'ima. Wal lisan, akwai wanda kuma da harshe ake buɗan baki. Wal jawarih, akwai kuma godiyar da ƙudurcewa a zuci bai wadatar ba, furuci da baki bai wadatar ba, har sai gabbai sun yi aiki da shi. Saboda shi musulunci dama dukka a dukka ukun yake. Musulunci yana cikin zuci, yana kan harshe, yana kan gabbai. Shi yasa ku riƙe wata fa'idan a wannan gaban ita ma. Idan a Ƙur'ani ka ji kalman alhamdu ta zo ba tare da ashukuru ba, to ta ƙunshi godiya na furuci da na aiki. Idan kuma suka zo duka biyun, to alhamdu yana nufin godiya na baki, ashukuru yana nufin godiya na aiki. Idza iftaraqa ijtama'a wa idza ijtama'a iftaraqa. In suka haɗu su biyu, to kowanne alhamdu baki ne, ashukuru gabbai ne. In kaga guda ɗayansu, to ta haɗe duka biyun. In kaga alhamdu ka ce Allah ce ne a gode da baki, a'a, in ita kaɗai, kamar da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, wannan alhamdun ba mu ga ashukuru a wurin ba, don haka ta ƙunshi ashukuru. In ka faɗa da bakin kuma sai kai aikin da ya tabbatar da abin da ka faɗa gaske ne alaƙanka da Ubangiji. Jama'a, mun gane wannan ko? To shi yasa malam da ya kawo a nan sai ya ce yajma'u hadhihi thalath, yana tattara waɗannan godiya guda uku, na zuci da na baki da na gabbai, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki. Kun ji shi ma malam ya kawo a wannan sifan da Allah ya ce anishkur lillah, ka gode ma Allah. Bai ce an tahmadallah, ka gode masa, bai ka alhamdu, bai ka ashkur. Sai ce wa man utiyal hikma, hakika duk wanda Allah ya bashi hikima, wal ilmun nafi', kuma Allah ya bashi ilimi mai amfani. Menene ilimi mai amfani? An san shi dan Allah, an yi da gaske, sannan me? An yi aiki da shi. Saboda ko mutum ya san ilimi, In bai aiki da shi ba, abokin shaidan yake. Ba abin da ya kori shaidan daga aljanna sai rashin aiki da ilimi, ba dan jahilci ba. Allah ma da ya ta cikin suratul Fussilat sai nuna akwai wanda wuta ma zai kai su ne saboda sun san ilimi, amma sai suka aje ilimi suka yi aiki da san ransu. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, sai Allah ya ce me? Wa adallahu Allahu ala ilmin. Kaji maganar da muke. To haka nan wal amal salih, haka nan aiki na ƙwarai. Fa shukru zalika, godiya ga hikiman nan da ilmi mai amfani da aiki na ƙwarai, ya kunu yana kasancewa ne bi qalbihi, da zuciyar mutum. Ta ya zaka gode da zuci? Shine aitirafan bi ni'matil mun'imi, shine ka ji a ranka ka yarda cewa kai fa Allah ya maka ni'ima subhanahu wa ta'ala, wanda yake tsarki ya tabbata a gare shi. Kuma wannan na zucin shi zai sa ka yi a gabbai. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala, ku ji wannan gaban da kyau, Allah subhanahu wa ta'ala baya so ya ma mutum ni'ima, mutum ya ta ɓoye ni'iman yana nuku-nuku don wani abu wanda ke nuna kaman Allah bai masa ni'ima ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Imam Tirmidhi. Malam Nasiruddin Albani ya inganta hadisin, hadisi na 2819. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Allah madaukin sarki yana so in yi ma bawansa ni'ima ya ga gurbin wannan ni'ima, wanda shine alaman godiyarsa ga Allah. Ko kai ne yau kai ma yaronka kayan sallah, ka kaddara wannan, kai ma ɗanka kayan sallah, ka sai mai kaya masu kyau, wani takalma odansa kai aka shigo da shi aka kawo masa. Kawai za ku masallaci sai gan shi ya sa yar jallabiya ka na hadisi da slippers, ɗaya ma ya tsinke an sa igiya a kafa. Ai ba aibi ba ne wannan, ba kuma Allah ba zai karɓi ibadan shi ba ne. Amma dan Allah me za ka ce mishin ka gan shi? Za ka yi shiru? Ba za ka yi ba. Za ka ce ban san rashin hankali, wuce ka ba, je ka canza kayan nan ka zo mu tafi. To shi ma Allah in ya baka yana so ka nuna ma duniya yayi maka. Wannan karace yana da nauyi. Allah ya datar da mu. Wa yakunu bil lisan, hakanan wannan godiya ana yin shi da harshe. Na harshe kuwa shine sana'un ala Allah. Allahu akbar. Ka yabi Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da daɗi ko ba daɗi alhamdulillah yake cewa. Har ana iya gane cewa in abu bai masa daɗi ba ne, in aka ji ya ce alhamdulillahi ala kulli halin, to wallahi kila in kai ne sai ka sa hannu a kai ka ce wayo Allah. In dai ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya san sunna yau in ka je ka ce mai ya abu kaza, sai ce ma alhamdulillahi ala kulli hal. In kana da hali taimake shi, ba daɗi abu ba daɗi.
To mun gode ma Allah.
To mun gode. Ka tuna min da wata tsohuwa kuma a Zariya kai kuma. Ita kuma ruwan sama kai da damina, kakanmu ce. Sai aka kun san mu gidajen mu duk na ƙasa ne, iyaye da kakanni. Katanga gefen ɗakin ta, wallahi malam, ta gefe wurin ɗakin tantabaru sai ya rushe. Da aka shigo sai a ce haka damina ya gyara, sai ta ce mm. Haka damina ya ta ce mm. Allah Allah kyauta, sai ce amin. Shikenan sai ga jikarta wata kanwan mu ta shigo, tana shigowa ta ce la la la, haka ruwan ne miki barna? Ta ce yar albarka, zo zo, Allah ya miki albarka. Ma'ana waɗancan ba ta so ta ce ba haka ba Allah ya fushi da ita, amma ga wata ta wakilce ta, ta faɗi mai keranta, ta ce Allah ya miki albarka, kajiyar arziki. Amma a ce mun gyara ruwa har kan gado, ta ina za a ce gyara? To shine wannan Malam Ibrahim, kaga anan ya ce ana godiya ne na harshe bi sana'un ala Allah, sana'un ala Allah, ta gode ma Allah. Mun faɗi ɗaya a can, in abu bai daɗi ba sai ka ce alhamdulillahi ala kulli hal. Ka yi godiyan da Allah zai cire yanayin, zai kawo wanda ya fi shi insha Allah. Haƙuri ne kawai da lokaci. Sannan sai na biyu shine idan har abu ya ma'anar sallallahu alaihi wasallam daɗi sai ce alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. To in ka ji ya faɗi wannan, ciki lafiya baka lafiya. In ka ji wancan na ɗazu kuma jarabawa ce, sai dai haƙuri. To sai malam ya ce ana yaban Allah. Kun ga anan ya kawo abin da ɗazu na gaya muku in za ku iya tunawa. Ya ce wa hamdan wa shukuran. Kun ga ya kawo hamdu, ya kawo shukur. Kenan ana masa kuma ana yi masa da baki, ana kuma gode masa da gabbai. Wa yakunu bil jawarihi. Haka nan yan uwa ana ma Allah godiya da gabbai. Su kuma wannan, na'am, me kace? Hamdan godiya na furuci, wa shukran godiya na gabbai. Yanzu ka gane? Muje Ka san fahimtan ku shine riba na kasuwa ne. Yawwa. Wa yakunu bil jawarihi, haka na ana gode ma Allah da gabbai, yan uwa, istimalan lin ni'ma, ta yanda mutum zai aiki da wannan ni'iman, fi ta'atillahi, a wurin biyayya ga Allah. Kun gane ko? In mun ce biyayya ga Allah, kowa zai fahimci me ake nufi. Jalla wa ala, wanda ke tsarki ya tabbata a gare shi. Ana yin haka, wasu suna yi, hatta mutane har dabbobi fa suna gode ma Allah da ni'ima yi musu da harshensu. Ku duba aikace godiyan Allah a aikace, mu ɗauki Sayyidina Abubakar, kai mu ma faro tun daga baya, Ummuna Khadija. Yanzu kun gana na Khadija radiyallahu anha, ko zaman mu a nan wurin tana da ladan kowane ɗaya a cikin mu, saboda te ɗawainiyar da ta zama babban rumfa mai inuwa, wanda aka sha inuwan darban ni'iman da Allah ya mata, har aka iya tallata addinin, har aka samu aka kai saƙon, wasu suka gane suka karɓa. Ita ce farko, ita ce farko. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai taɓa canza min da wanda ya fi Khadija ba. Sannan ka shigo cikin maza, Sayyidina Abubakar. Allah da kansa sai da ya turo mala'ika tun daga sama ya ce allazi yu'ti malahu yatazakka. Shi ga ya ba da dukiya. Wani zai ce Allah ya ba mu mi, ya riga ya baka, ya baka koya ne. Saboda lokacin da Sayyidina Abubakar ya kawo wannan dukiya aka yabe shi, wani shi kuma dabino ne ke da shi fa cikin tafin hannu, jihadi za aka ce a kawo gudunmuwa, sai kawo cikin tafin hannun shi. Kuma da Sayyidina Abubakar ya kawo wancan, munafikai suka rinka cewa riya ne kawai yayi ne dan a ce kaza. Inda yanzu ne sai a ce kila ma takara zai fito. Kun fahimci magana? Kila kamfen ne. A'a, akwai waɗanda Allah suke nufi kuma ba wani abu in ba Allah ba a ransu. Suna da yawa cikin mutane. Allah yana da bayi har a tashi alkiyama. To shine da ya zo da wannan tafin hannu ɗin, sai mutane suka rinka cewa inna Allah laghaniyun, munafikai ba mutane ba, inna Allah laghaniyun an hada, Allah ya fi ƙarfin wannan, me zai yi da wannan? Sai na Abubakar ya kawo duka dukiyar shi, kai ka zo mutane da tafin hannu. Allah ya ce ku matsa ku bani wuri, ku tashe su aiki. Allah ya muzanta sai ce alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati, a suratul Tauba. Daga cikin siffan muminai su ne zaka ga idan wani ya sadaka sai su ta kushe sadaka, su ta kushe shi, su ta kushe abin da yi. Allah ce wallazina la yajiduna illa juhdahum, kuma fa su waɗannan da kaga sun ba da kaɗan ɗin ba su da komai in ba iya ƙoƙarin abin da kaga sun ba da ba. Bi ma'ana Allah ya san da ya bashi kamar na Sayyidina Abubakar zai kawo kamar nashi. To shine a nan da Allah ta'ala ya kawo, kun ga Sayyidina Abubakar ya yi aikace. Ku duba ku gani, hatta tsuntsu huda huda da ya gode ma Allah da harshen shi, ya kawo ma Sayyidina, ya kawo ma Annabi Suleiman labarin cewa gashi can ana shirka da Allah, har ce Allah yasjudu lillahi, yanzu waɗannan ba za su yi ma Allah wanda ya musu kaza sujada ba. Sai Allah ya ce kai ma ka zama ɗan albarka, za mu saka a Qur'ani har a tashi kiyama ana ambatanka. Wannan tsuntsun yanzu ya fi mutane da yawa albarka, ya fi su sanin ya kamata. Wannan tsuntsun na lokacin Annabi Suleiman, saboda shi ya amuru bil ma'ruf wa yanha anil munkar, yana umarni da abu mai kyau, yana hani da mummuna. Mu kuma yanzu da yawa ma mummunan ya fi burge mu, mai umarni da kyakkyawan mun ɗauke shi maƙiyin mu ne, sai dai a ta haƙuri. Allah kuma ya samu gane. Malai ce kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce i'malu ala Dawuda shukra, ya ku iyalan Dawuda ku yi aikin da'a domin godiya. Bi ma'ana in ne muku godiya ku yi min da'a, shine i'malu ala Dawuda shukra. Har Allah kuma a gaba ya ce mai wa qalilun min ibadiyash shakur. In aka zo kiyama kuma za ku sha mamaki, kaɗan ne za ku ga sun gode min a cikin bayina. Allah ka sa mu cikin masu godiyan ba masu butulci ba. Wani malamin wata rana talauci ya dame shi, gashi ba albashi ba, ya ce kai, muna zaune, ce kai, ya ce Allah wallahi ka ba mu kuɗin nan ba za mu yi ma butulci ba. Ya ce wallahi Allah ka sa iya shekarun nan da ka ba mu muka kawo war haka, in Allah da ba za mu yi ma butulci ba, ka ba mu sai ka haɗa mana da imanin riƙe su. Na ce amin malam. Kuma Allah ya karɓa, yanzu yana nan na abin shi sarai sarai kamar bai tsufa ba. Allah ya ƙara ma rayuwa aminci. Fa ya'malu al-abdu, dan haka ya ku yan uwa, kowane bawa ya tashi ya aiki as-salihat, ya ayyuka na ƙwarai, wa yahrisu ala ta'at, sannan ka kwadaitu wurin da'a. Duk abin da ka san kana so a duniya ka sanya shi a cikin biyayya ga Allah. In ka ga abin da kake nema ba a layin biyayya ga Allah ba ne, ka canza, ka canza. Kuma bari in gaya muku wani abu mai daɗi.
Shine idan ka kwaɗaitu wurin neman aikin alkhairi, ko baka kai ga yin shi ba, sai Allah ya baka cikakken ladan shi. Hadisi ya tabbata, hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Hadisan suna nan duka biyu a cikin Riyadus Salihin in kuka duba, amma wannan yana cikin Sahih Bukhari, hadisi na 2839. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai: "Laqad taraktum bil Madinati aqwaman." Yanzu mun fito mu za mu yaƙi da ku, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kun bar wasu mutane a cikin garin Madina. Masirtum masiran, ba ku taɓa yin yanke wani tafiya da kuke na zuwa jihadin nan ba, a ce kun ci kilomita kaza. Wala anfaqtum min nafaqa, kuma ba ku cire wata dukiya kun ciyar don wannan jihadin da za mu yi ba. Wala qata'tum min wadin, kuma ba ku yanke wani kwazazzago kun shiga wani rami kun fita ba a wannan hanyar. Illa wa hum ma'akum, face suna tare da ku. Sahabbai suka yi shiru, suka yi mamaki. Qalu, suka ce: "Ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaifa yakununa ma'ana wa hum bil Madina? Ya za a su kasance tare da mu alhalin ka ce kuma suna Madina?" Qala, sai ce: "Habasahumul marad, sun so su zo, rashin lafiya ya hana su. Don haka da Allah ya tashi budget sai ya sa da su ladan da duk za ku sha ku samu na lada, su ma sun samu." To kun ga ashe in zaka kwaɗaita aiki alkhairi, zaka riski alkhairin da niyya. Innamal a'mal binniyati. Sanaka hadisin Jabir dan Abdullahi, shi kuma Imamu Muslim ya ruwaito, hadisi na 1911, yake cewa: "Kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin." Mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani yaƙi da muka fita tare da shi. Faƙala, sai muka ji ya ce: "Inna bil Madinati la rijalan." Lallai a Madina akwai wasu mazaje ga su can. Masirtum masiran, ba ku yi wani tafiya ba. Wala qata'tum wadiyan, kuma ba ku yanke wani rami kun shiga kun fita ba. Illa kanu ma'akum, face sun kasance tare da ku. Habasahumul marad, rashin lafiya ne ya tsare su. A wata ruwayan ya ce: "Illa sharakukum fil ajari." Ba za ku taɓa samun wani abu na lada ba sai sun yi tarayya da ku a cikin lada. To kaga wannan zai fito ma ƙarara da wancan maganan wa yahrisu ala ta'ati, mutum ya kwaɗaitu wurin san alkhairi. Malam, ka saba ma kanka. Ita rayuwa ana koya ma kai abubuwa. In ka koya ma kanka wani abu ka saba, to sai Allah ya taimake ka akan abin. Shi Allah ta'ala zukata yake kallo. Ya riga ya ba kowa dama, ya baka hankali, ya baka tunani, ya baka duk wani damar da zaka iya zaɓa abin da zai amfane ka da wanda zai cutar da kai. To wanda ka lizumta ma kanka, to ya gane nan kake so, sai ya riga dama ya sani, sai ya ƙarfafa mutum a kai. To mutum ya saba da da'a, sai ka ga yayi ƙarshe mai kyau. To daga nan kuma shine mafarin hutu daga duk wani wahala. Allah ka sa mu a ciki. To sai na mala ya ce wa ala sarfi hadhihi ni'ima, kuma ka kwaɗai turin juya wannan ni'ima da Allah ya maka fi sabiliha wa tariqiha, a cikin abin da Allah, hanyar da Allah ke so, a bisa tafarkin da yake so, alladhi amara Allah tabaraka wa ta'ala bihi, irin abin da Allah ya umarni da shi. Wannan duk a cikin godiya muka samu fa'ida ta uku da ta huɗu. To sannan haka nan fa'ida ta biyar, don ka ƙara gane godiyan nan fa ba abin wasa ba ne. Malai ce alfa'idatul khamisa, fa'ida ta biyar ita ce inna Allah jalla wa ala la yanfa'uhu shukru shakirin wa la yadurruhu kufrul kafirin. Kaga can farko ta fa'ida ta ku an sanar da mu muhimmancin ni'ima. Fa'ida ta biyu aka koyar da mu yanda ake godiyan ni'ima. To nan na ukun kuma ana so ka gane in fa baka yi ba kanka kai ma. Don haka wannan abin da zai rufe da shi zai sa ka ji lallai kana so ka gode din. Don sai yasa ya ce mu sani lallai Allah madaukakin sarki la yanfa'uhu shukru shakirin, godiyan mai godiya bai amfanan Allah. Dama da godiyan shi ka da shi, kan ka gode mai shi ya fara gode ma kanshi, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Don haka duk wanda zai gode da wanda zai butulci dai godiya ma ta tabbata kawai. Sai dai wanda ke so ya ƙara samun matsayi sai shi ma ya shiga sahu. Allah ka sa mu ciki. Wala yadurruhu kufrul kafirin, haka nan kuma kafircin masu kafirci bai cutar da Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata mun fahimci wannan. Malai ce kama qala subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa. Yanzu ka duba can da aka ce cutar kafirci mai kafirci bai cutar da shi. In ka kalli wannan da kyau sai ka duba ka ga akwai abun ban tausayi matuƙa ga wanda ya taso har yau bai taɓa ma Allah sujada ba. Haka ne ko?
Ga Malam Ibrahim Shehu Giwa, kwana 3 ko 4 da muka wuce mun tafi wa'azin Izala a wata karamar hukuma. Ai ban so ne wai in faɗa, saboda ko da sai da ya kira da a waya, mun kai kusan mintuna muna waya da shi. Abun mamaki, da muka je da ciyaman ɗin local government ɗin ba musulmi ba ne, party leader ba musulmi ba ne, duk wanda ba ma dai musulmi ko ɗayan banda sakatare shi da dama yana cikin. Da ya tashi, abin da ya fara ni ya kalle ni ya ce da ni, me ce ma ko ku bar mana wannan ko? Eh, sai na ce in za ka bi ni Zaria mu je tare, ai ba damuwa. To wallahi abin mamaki, har yanzu ko ɗazu sai da na ga miss call ɗin, sai da ya kira ni, muke mana ta magana da shi, yana cewa lallai sai ya zo Kaduna mun gaisa da shi. Allah ya kawo shi cikin aminci. In ya zo, Allah ya sa mu karasa cikin aminci. Yau da gobe ba ta bar komai ba, mu je a hankali. Allah subhanahu wataala ce anishkur lillahi, lallai ka gode ma Allah, ya kai Luqman da dukkan wanda zai karanta Alqur'ani. Sannan kuma ku sani, wa man yashkur, duk wanda ya gode wa Allah, fa inna ma yashkuru li nafsihi, godiyan nan kansa yema. Wa man kafara, duk wanda ya ma Allah butulci ya ki godiya, fa inna Allah ghaniyun, to Allah mawadaci ne, dama godiyan ba shi za ta amfana ba. Hamidun, kuma godadde ne, ko baka gode ba kwaɗi kaɗai suna tasbihi da bishiyoyi. Fallahu jalla wa ala la yanfa'uhu shukru man shakar. Dan haka mu sani yan uwa, Allah da muke gani, wallahi godiyan mai godiya bai amfanar da shi da komai. Wala yadurruhu kufru man kafar, hakanan duk wanda ya kafirce ba abin da zai rage Allah da shi, ba zai cutar da shi da komai ba. Wala yanfa'uhu ta'atu man ata, duk yawan sallanka da qiyamul lailinka da azuminka ba Allah za su amfana ba. Wanda ya da'a, amfanan bai jiwan ma Allah. Wala yadurruhu ma'siyatu man asa, haka in duk duniya za su taru su ki bin Allah su saba masa, to ba za su iya cutar da shi da komai ba da wannan saban. Wa ta'ammal, don haka ka zurfafa tunani, ka lura da kyau. Wa ta'ammal hadha, ka zurfafa tunani a cikin wannan abin da muka faɗa maka, fi qaulillahi subhanahu wa ta'ala fil hadisil qudusi, a cikin faɗin Allah madaukakin sarki a cikin hadisul qudusi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa mana, min hadisi Abi Dharr al-Ghifari, daga hadisin Abi Dharr al-Ghifari, wanda wannan hadisi yana na cikin Sahih Muslim, hadisi na 2577. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce, in ko Allah ya ce magana ta tabbata. Ya ce ya ibadi, ya ku bayi da kun ga girma zai nuna, ai baka ji daɗin ba sai ka kalli abin da zan gaya maka yanzu kai Mika'il. Ya ibadi, sai jingina mu gare shi, ka ku ga ai mun samu ɗaukaka. Bai ce ya ibad, ya ibadi, ya ku bayina. Yanzu dan Allah, dan son Annabi, duk mutum mai karamci ya ce kai nashi ne, zaka so kai abin kunya gaban shi? Wallahi ba za ka so ba in dai ka san mutunci. To ga Allah da kansa na ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, inda ce tun daga na farkon ku Annabi Adam, wa akhirakum, da na ƙarshen ku wanda za a haife shi ƙarshe, daga shi sai tashin alkiyama, ba mu san kowa shi ba, wa insakum wa jinnakum, da mutanen cikin ku, wa jinnakum, da aljanunku, ma'ana ɓoyayyunku, hadda mala'iku sun shiga jinnakum, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin, su taru akan zuciyan wani mutum guda ɗaya mafi tsoron Allah a cikinku, a zaɓi wanda ya fi kowa tsoron Allah, kama a ce a ɗauko daga annabawa kenan ko kowa ya koma kaman annabi wanda bai saɓan Allah. Ma za da zalika fi mulki shay'a, ba abinda za ku kare ni da shi, ko ba ku bauta ba, dama ni kamala ta wace. Ya ibadi, ku ji ni da kyau ya ku bayina, dan za mu haɗu gobe da ku. Law anna awwalakum wa akhirakum, inda mutum na farkonku, nan ba za mu ce Annabi Adam ba saboda ba zai yi abin da za a faɗa ba, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljanunku, kanu za su kasance ala afjari qalbi rajulin wahidin, su taru su ga wanda ya fi kowa fitsara da saɓon Allah, kamar su Fir'auna da Hamana da Ƙaruna, su ne dai wanda Allah ya kawo su na fitina ko irin su Abu Jahal da su Abi Lahab, duka waɗannan inda duk duniya za su rikide su zama irin waɗannan fitsararrun mutanen, ma na ƙasa zalika min mulki shay'a, ba abinda za ku rage ni da shi, kuma yana da wutan da zan zuba mutane wallahi. Shine la'amla anna minin jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Haka aljanna Annabi sallallahu alaihi ya tabbatar duk in aka gama shiga aljanna, kowa ya shiga ya samu komai an gama, za a samu wurin da rara ne ma ba wurin zuba mutane, sai a ƙara kyautanta ga wanda aka ba su. Ai malam, ka san Allah ka huta. Ai dai ta haƙuri ne don samun abin da ke wurin Allah, wallahi sai da haƙuri. Malai ce fa huwa subhanahu wa ta'ala la tanfa'uhu ta'atu man ata. Dan haka dai a wannan hadisi tabbas mun gane kuma mun yarda Allah maɗaukaki a amfanin da'an mai da'a baya amfanansa da komai. Wala tadurruhu ma'siyatu man asa, haka duk wanda ya saban da mai sabo zai ba zai cutar da shi ba. Bal kai a madadin haka ma Allah cewa yake mani tada, duk wanda ya nemi shari'an ba kar ku ji na ce ku yi sallah, hafizu ala salawati, kar ku ji na ce faman shahida minkum shahara falyasumhu, ku yi azumi, kar ku ji na ce alhajju ashhurun ma'lumat, kar ku ji na ce ku ba da zakka, dan in kun yin ma fa inna ma yahtadi li nafsihi, shari'an kanku kuka yi ma, kanku kuka yi ma, sakamakon kanku zai dawo. Baka ga a duniya wanda ya zauna ya ƙi karatu ya ƙi sana'a ba, baka ga nadaman da yake ba? Wanda ya dage karatun ko ya sana'a, baka ga yana hutawa in girma ya zo ba? To haka lahira take. Walillahi al-mathalul a'la. Wa man dhalla, haka nan wanda ya bata ya bin Allah, fa inna ma yadhillu alaiha, ya bace ne akan kansa, shi ya ja ma kansa, ko muna da yanda za mu yi da shi, amma Allah ka yafe mana. Amma Allahu jalla wa ala, amma kun ga Allah wanda yake mai girma da ɗaukaka, fa huwa ghaniyun, mawadaci ne, hamidun, kuma godadde, wanda ya wadata kuma shi ke wadatarwa. Wa min hadha, daga cikin abin da ke nuna mana wannan karara shine qauluhu subhanahu wa ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da ya faɗa cikin suratu Fatir aya ta 15 da ta 16, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata wurin Allah. Wallahu huwal ghani, Allah shine mawadaci, alhamid, godadde. Allah to muna nema wurinka duniya da lahira, Allah kai mana, mun yadda mun sallama. Ya Allah, amintar da mu daga abin da muke tsoro a duniya, don kai ne wanda ka isa kai mana. Allah, ga ƙasanmu nan kowa ya gaza, da mai cewa zai iya da mai cewa ya yi zai yi, Allah ba wanda zai iya, taimakonka kaɗai muke jira Allah. Allah sanya makomar ƙasanmu da na 'ya'yanmu ya zamto a hannun mutanen da suke na alkhairi ne, ka kuma tsare mu daga dukkan abin da yake fitina ne ko sharri. In ya sha, in Allah ya so ya ga dama, yuzhibukum, zai tafiyar da ku. Ba ku ga ma'adawa da samudawa ba, da kanshi ya ce ga sunan sar'a ka annahum ajazu nakhlin khawiya, ga sunan kwance kaman kututturan dabino, gawawwaki ne rututu. Idan ma baka wurin baka gani ba, sai ce fa hal tara lahum min baqiya. To a duniya yanzu akwai wanda ya saura da zaka iya zuwa ka gan shi kamar yadda kake zuwa kaburburan sahabbai a baqiya? Ba su. Allah ta'ala ce in ya ga dama zai tafiyar da kun kun saba masa, waya ati bi khalqin jadid, ya zo da wasu halittar na daban, kuma yana da iko. Allah ka yafe mana. Sai fa'ida ta shida, alfa'idatu sadisa, shine inna shukra al-abdi li ni'matillahi a'idun atharuhu wa naf'ihi ala al-abdi nafsihi. Kun ga ce ya ce in mun yi kanmu muka yi ma, to kuma daga cikin rahamansa sai sa in kai sai ƙara maka. Yace lallai godiyar da bawa yake yi ga ni'imar Allah, a'idun, tana dawowa, a'idun atharuhu, tasirinsa, gurbinsa yana dawowa, wa naf'uhu, da amfaninsa yana sake dawowa, alal abdi, zuwa ga bawan, nafsihi, shi dai wannan wanda ya godiya. In ka yi godiyan za ta tafi kuma ta dawo maka da alkhairi. Baka ga kuɗi kana da su ka sa a kasuwa ba, ko adashi da mata ke yi, ba kuɗi suke zuba ba, me ke dawo musu kuma? Daidai a nan sanda suka zuba kaɗan suka zuba, duk da nasu ne, amma da zai dawo zuwa musu a dunkule, sun yi wani amfanin da ya fi wancan. Shi a dashi ma ba wai amfanin abin da ka sa dama da shi ba, akwai wani abin da sai a ce maka nan da wata kaza in ka yi kaza za ka gama kaza, sai ka ga baka da jarin, ba mai iya baka bashi, amma a dashin nan ana baka, sai ka ga wannan abin ka samu, har yana baka riban da daga jikin shi kake zubin adashin har ka gama ka fita baka san an gama ba. Sai dai matsalan adashi mugayen mutane shine matsalar. Allah ya kyauta. Wata ma ta ci ta ci, ai ta kiran waya, wallahi ta ki ɗauka. A ce to mu dai Allah ya isa, ta ce an yi tafi dubu da tana ci. A baki shiga kabari ba ne, wallahi ki gyara abin ba kyau.
To duk wanda ya gode ma ni'imar Allah, wannan godiyan tasirin ta, gurbin ta yana dawa da amfanin ta alal abdi nafsihi, ga wannan bawa da Allah ka samu a ciki. Wa man yashkur, domin Allah ya ce duk wanda ya godiya, fa inna ma yashkuru li nafsihi, kansa ya gode ma. Fal abdu idza shakara kana shukruhu a'idan alaihi fid dunya wal akhirah. Dan haka shi bawan Allah idan ya gode ma Allah, wannan godiyan tana dawowa a gare shi a nan duniya da kuma lahira. Kai, ita fa daɗin da'a shine in kai har jininka sai ya bi, tsatsanka, ‘ya'yanka, wallahi sai ya bi su. Ka karanta Suratul Kahfi ka gani. Waɗancan wancan ba Allah da ya zama mutumin kirki, da aka turo annabi, annabi ba fa barikin sojoji ba, annabi, suka zo suka yi ma 'ya'yansa ɗawainiya. Da Allah ya tashi faɗin dalilin da ya sa ya ba waɗannan marayun kariya, sai ce me? Wa kana abuhuma saliha, babansu ne mutumin kirki. Kaga da bai ma Allah abin da yake so ba, da ba zai samu wannan kariyar ba, ballatana wasu su amfana. To malam ya ce wannan godiyan tana dawowa a duniya da lahira. Fa fi duniya, amfanin da godiyan Allah ke maka a nan gidan duniya shine thabatan lin ni'ma, ita ni'iman kanta za ta tabbata, ba za ta gudu ba. Wa dawaman laha, kuma za ta zauna tutur ba tare da ta tafi ba. Wa jalban lin ni'amil ukhra, kuma za ta janyo maka wata amfanin ta daban, kama ta kaddama, kamar yadda muka karanta a baya a gaba ta huɗu ne, fa'ida ta huɗu ne ko ta abin nan. Wa fil akhirah, a lahira ko godiya amfani da za ta yi ma shine ajran, za ta baka wani irin lada ne, wa mathubatan, da sakamako, wa husna aqiba, sannan kuma ta baka kyakkyawan makoma, ita ce aljanna. Fal abdu idza shakara, don haka duk bawan Allah idan ya gode ma Allah, ada shukruhu alaihi, godiyan nan za ta dawo gare shi, wa tanfa'u huwa bihi, sannan kuma shi da kansa zai amfana da wannan godiyan. Wa min zalika, daga cikin inda muka gano cewa haka yana faruwa shine qaulullahi ta'ala, faɗin Allah ta'ala da ya ce manihtada, duk wanda ya nemi shari'a, fa inna ma yahtadi li nafsihi, ya nemi shari'a ne don kansa. Wa man dhalla, wanda ko ya bata, fa inna ma yadhillu alaiha, ya bata ne akan karan kansa, kansa ya janyo ma wannan bata. Sai ce wa in kana al-abdu, wal iyadu billah, idan har bawa ya kasance, muna neman tsarin Allah mu kasance irin waɗannan bawa, kafir, ada kufruhu, kafircin nan nashi zai dawo wabalan, shine wani irin bala'i ko halaka, shine wabala. Wannan kafirci sai da zama masa bala'i ko ya zama masa halaka alaihi a kansa, wa hasratan, hasratan shine tsananin bakin ciki, zai shiga cikin tsananin bakin ciki, wa nadamatan, da kuma nadama, fi duniya wal akhirah, a nan duniya da lahira. Kun san Allah ya kamanta wasu za su cije hannunsu ran alkiyama ko, wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takhadhtu ma'a rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Wannan ayan tana magana akan mayagun abokai ne mutum ya zauna da su. Allah ka nisanta mu zama da mutanen banza. Wallahi sai ka yi da gaske. Rayuwar nan ba ka taɓa iya ta sai an taimake ka, sai an taimake ka. Wani shi a imanin ka zai taimake ka, wani a shawara ne, wani a dukiya, wani a lokaci, wani a ƙarfi, wani a damar da Allah ya bashi. Amma duk wani gaba na rayuwanka ka duba wanda ya dace da taimako a cikinta, ka sa shi a cikin rayuwarka, saboda in ba haka ba, wani a wata fitina ta taho, wallahi sai ta tura mutum. Allah ka tsare mana imanin mu kuma ka sa mu tabbata. To mu je ƙarshen wannan mu tsaya ko? Wa hadha maqamun, dan haka wannan wani matsayi ne wanda yake yambagi alal abdi, ya dace ga bawa. Matsayin mene? Matsayin ni'ima. Yambagi alal abdi, ya dace ga kowane bawa, an ya'iyahu, da ya kiyaye shi, ya lura. Ka zama mai godiya, ka rinka lura da Allah ya maka kai. Wani ustazu lokacin muna addan Qur'ani ya ce shi ko kaza ya ce ya ji te mai daɗi, sai je share wani masallaci ya wanke buta ya gaba abin shi. In Allah ya ce ka ci kaza, zai ce na kuma wanke maka masallaci ya Allah. To kaga wannan menene ake cewa na masu nahawu da ake cewa dukka buga misali akan wannan. To shine ya ce ka lura, ka zama mai godiya. Zai bawa ya zamto haka, annahu huwal muhtaju ila shukrillahi. Ka kula da cewa fa kai ne mai bukatan godiya zuwa ga Allah. Kullun ka tuna wannan, kullun ka tuna wannan. Kuma in ma wani abu ka nema baka samu ba, kai ta yi baka samu ba, ka tuna su kuma suna nan suna ganin dama Allah ya kawo su matsayin da kake, sun huta, sun huta. Kai baka ga wai abinci kana ci, in ka jefar sai ka dangare ya bi yana ci ba, yana ta murna, wani ma ya ɗauka ya da gudu wasu su bi shi.
Abinda fa kai ka gama amfani da shi ne ka walakantar wani, kuma shi rana yake murna ya samu abin samu. To haka ita ma duniyan take. Wani wallahi akwai mutumin da yake shekara 3 da kaya kwara uku, kwara uku, kuma ba wani abu bane, babu ne kawai, ba rai na so bane, babu ne, da kuma tsantsan kamewa. To amma kai yanzu kila baka san ma iyaka abin nan, baka sani ba. To mu rinka gode ma Allah. Shi yasa ziyarta asibiti yake da kyau gaskiya. Ya kamata wata rana mu tsara ziyara asibiti a masallacin nan, mu je asibiti, mu je makabarta, kila karatun ma zai ƙara fi mana taushi. Mu je mu ga waɗanda gashi nan sun fi mu komai, Allah ya ce su tsaya a nan, Allah ya ce su tsaya nan. Barau Dikko in ka je, Malam Ibrahim, a Barau Dikko wurin yara, ban san ko yaron na yara su ba, akwai wani ɗaki da ake aje yara da ƙwarinsu bai kai ɗin nan ba, ke sata incubator ko mai sunansa. To ɗayan ɗakin na nan gefe yara ne, yara ne. Ni na je na ga yaron da ya faɗo daga mangwaro, gaba ɗaya ba wani abu da ke amfani a jikin shi sai kan shi da ƙyar shi ma komai har bayan gida wurin yake, kuma ya yi watanni. Muka je asibiti mun ga wani. To mu wayo muka yi ma Allah ya ba mu wannan lafiya? Ba wayo ba ne. Sai mu je mu gani, sai mu gode ma Allah, mu musu addu'a, mu ba su ɗan abin da Allah ya hore mana, mu kuma je makwantanmu ko ma dawo mu gyara ayyukanmu. Magabata na gari, Sayyidina Umar da kuka gani yana da zobe, zobe na hannu. A jikin zoben ya sa aka rubuta mishi kafa bil mauti wa'idan ya Umar. In ma kana jin kana da ƙarfin mulki kowa na tsoron ka, to mutuwa ta isa maganin ka ya kai Umar, ta ishe ka wa'azi. Ya ce haka yake sa zoben, in ya ji wani abu na duniya zai dame shi ko ya shagalce shi, ya ce sai ya juyo zoben ya kalla, sai a ga yanayin shi ya canza, sai ya juya, daga nan sai aiki ya ƙaru. Haka magabata suke yi. Akwai waɗanda jaka suka yi a ɗakinsu suka rataye ta fata, in aka zo an ka ga yana ta murnan duk abubuwan duniya, sai a ga ya buɗe ya je ya duba, sai kuma a ga ya dawo ibada kawai. Da sai suka ce ka taimake mu mu duba, ce suna duba takarda ne aka rubuta, a rubutu ya yasa ahsin amalak qaddana ajaluk, haka ya rubuta, magabaci ne. Ya ce ka kyautata aikinka fa, mala'iku sun kusan zuwa su ɗauke ka, ka kyautata. Wani abokin mutum da muka karanta wannan sai mai da screen ɗinsa na waya da na kwamfuta, lokacin ma kwamfuta ne ba wayoyi sosai, haka kawai screen ɗinsa na kwamfuta haka yake nuna mai, haka yake nuna mishi. To mu kuma yanzu shagala ne muke tare da shi. Allah ka sa mu gyara. To Allah subhanahu ta'ala ya ce wa amma Allah azza wa jalla, kun ga Allah mai girma da buwaya, fa innahu ghaniyun, dan uwa Allah mawadaci ne, an shukurihi, akan godiyarsa, ka gode masa ko ka gode shi godajje ne. Allah ta'ala ya datar da mu kuma ya sa muna yi a sa'a. Muna so a ƙarshe mu amfani da wannan dama mu yi saƙon taya murna da addu'a da fatan alkhairi a madadin wannan kwamitin masallaci na babanmu Shehu Lawal Giwa, Allah ya ji kansa da rahama, zuwa ga ɗan uwa kuma abokin tafiya na alkhairi Dr. Abdullahi Abubakar Lamido, bisa naɗa shi da aka yi mukamin DG na Economic Council Gombe, wanda gwamnan Gombe masa a ranar da ya gabatar da muhadara a wannan masallaci. Ina ga kamar kwana 3 ne ko 4 ne, ran Alhamis da ta wuce, ranar Alhamis da ta wuce. To a wannan ranar bayan tashinsa kuma Allah ya ɗora masa wannan nauyin. Lallai duk wanda ya san Dr. Abdullahi ya san an sa ƙwarya a burminta. To mu babba abin da muke na farko shine in an bayar waɗannan mutane matsayi, mu aka ba, kuma jarabawa ce a gare mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa a ci wannan jarabawa, Allah ya ba shi ƙarfin halin zartar da abin da za a ce alasan barka, abin da yake ciki na jarabawoyi Allah ta'ala ya tsare shi da abin da yake tsare bayansa na ƙwarai, da shi da dukkan ma wanda ke irin wannan matsayi, da wanda muka sani da wanda bamu sani ba. Allah ta'ala ya shige muku gaba, ya ba ku jagoranci, kuma ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.